Kwanaki 10n ƙarshe ganima ce ga dukkan mai imani, dama ce ta shuka alkhairin da za ta riske ka duniyarka da lahiranka. Wuri ne da Allah ya ba da dama ga wanda ya iso gare shi ya shuka dukkan abin da zai amfane shi a nan duniya kafin mutuwarsa. Wasu daga cikinmu suna asarar lokutansu, wasu daga cikinmu suna amfana da su yadda ya kamata. Da wannan ya sa huɗubanmu ta mai da hankali akan zaburaswa a waɗannan kwanaki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sakaci da waɗannan kwanaki ba, kuma ya bambance su akan sauran kwanakin watan Ramadana kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu cewa mu yi rige-rige a cikin ayyukan alkhairi, mu yi gasa a cikin ayyukan neman lahira, sannan kuma mu ya raya waɗannan darare masu albarka na ƙarshe na watan Ramadan. Darare ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓe su da lada masu yawa, sannan kuma da wasu falala wanda ya fifita su akan sauran kwanaki. Allah Ta'ala ya keɓe su da wasu abubuwa da masu yawa da ke cika su ga bayi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin waɗannan kwanaki yana ƙoƙari wurin ayyuka fiye da irin ƙoƙarin da yake a sauran kwanakinsa na Ramadana. Yana raya dararen wannan wata na kwanaki na ƙarshe da karatun Alƙur'ani da ambatan Allah da bakinsa da zuciyarsa da jikinsa gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ne domin ribatan samun darajar da ke cikin waɗannan darare da kuma dagewa wurin neman Lailatul Qadari da ke ciki. Hadithi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana ƙoƙari a waɗannan kwanaki irin ƙoƙarin da baya yi a sauran kwanakin cikin watan Ramadan. Kenan misali da ya yi sadaka da naira miliyan 10 a waɗancan kwanaki, to idan wannan kwanaki sun zo miliyan 20 zai ɗiba ko 40 ya sadaka da su, saboda abin da yake nema a cikinsa shine Lailatul Qadari. Allah Ta'ala ya ce kuma wannan dare na Lailatul Qadari ya fi shekaru 1000 alkhairi, ɗinka ya fi watanni 1000, wata 1000 kuwa zai baka shekara 83 ne zuwa 86. Wane ne a cikinmu ke da tabbacin zai haura shekara 70 a rayuwarsa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi yawan al'umma na a tsakanin shekara 60 zuwa 70 suke mutuwa. So idan ka dace da Lailatul Qadri, ashe wannan na nufin cewa da za a haifi wani ya ta ibada ya ta bauta har sai ya yi shekara 83 ko 86 sannan zai riske ka kai da ka dace da wannan dare. Idan yau ka ciyar da duk abin da ka mallaka a duniya don ka dace da ita, menene asara a cikin abin da ka yi? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raya ta domin ka haskaka kabarinka mai duhu da yake jiran ka zaka kwanta a cikinsa, ka haskaka siraɗin da zaka hau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce siraɗin nan baki ne kirin, kuma yana kan wutan jahannama ne, kuma jahannama ita ma baka ce wulik. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifin siraɗi bai kai kaifinsa ya fi takobi kaifi, kaurinsa bai kai gashin kanka idan ka tsunko shi, siraɗi bai kai gashin kanka abin nan kauri ba. Allah Ta'ala kuma ya ce kowa sai ya hau wannan siraɗin ba makawa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Musulmanmu da kafiranmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta mu annabawa za a tsallakar da mu, muna can ƙarshe za tafiyan shekara 500 ne ake akan siraɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna hango mutane suna zabar gada, zunubai na jefa mutane wutan jahannama, siraɗi na datsa su yana yanka su suna zubewa. Ya ce ba abin da mu kanmu annabawa muke iya faɗi a wannan rana in ban da rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim. Ya ce wannan ita ce kaɗai abin da muke iya faɗi. Wani zai wuce kalbarki kaman walƙiya saboda ayyukansa sun yi kyawu, imaninsa imani ne na gaske, ayyukansa ayyuka ne da yi su domin Allah a bisa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su gushe ba suna zubewa akan sirati har sai an samu wanda zai wuce siraɗin nan ya yanka shi fata-fata kamar naman kwata. Haka mutum zai wuce jina-jina duk ya yanke saboda zunubai da ya aikata a gidan duniya. To ga Lailatul Qadari, ga daren ƙarshe da za ka yi makanka ƙiyamun laili, ka tanaji abin da za ka tsallake siraɗi da shi. Allah Ta'ala ce kana ala rabbika hatman maqdiya, abu ne da ni Allah na zartas na yanke, ba wani mutum sai ya hau kan sirati. Sai a gaba ya ce thumma nunajjil ladina taqaw.
Waɗanda suka ji tsoronmu, suka yi ayyukansu domin mu, suka raya dararen Ramadanansu, suka yi haƙuri, suka bi Allah, Allah subhanahu ta'ala ce za mu kuɓutar da su.